Da ban so na amsa ta ba, amma zan ba da wasu tsare-tsare wanda mutum ya ji zai iya wa kansa hukunci a kai. Na farko, duk ɗan adam mai kuskure ne. An salam da kansa ke faɗa, kullu ibn adam khata, duk ɗan adam mai yin kuskure ne, wa khairul khata'in at-tawwabun. Sannan mafi alkhairin masu yin kuskure wato su ne masu tuba. To amma ɗan adam ɗin nan ba duka ɗan adam ne ɗaya ba, ba matsayin mu ɗaya ba. Akwai wanda suka fi mu daraja, akwai wanda Allah ya zaɓe su, istafahumullah, Allah ya zaɓe su, ya ba su daraja ta musamman, ya ba su kariya ta musamman. Wannan su ne annaba da manzannai. Ni da kai da su banda annabawa, kowa mai kuskure ne. Amma su annaba Allah ya kare su, ma'asumuna ne. Daga cikin kusakuran da ake akwai zunubi, azzam, zunubi da ake. Su annaba ba sa zunubi, ba sa zunubi. In ka duba za ka ga annabi Adam alaihi salam, Allah umarce shi kada ci ɗan itaciya. Fa akala minha wa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna. Aw ta'ara fa asa Adamu rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Al-isyan, sabo, idan annabi yayi irin wannan, Allah yana kare shi, bai sake maimaitawa ba. Kuma Allah ya ba su dama su yi wannan ne, annabi Adam ya ci da hikima, dan wata hikima. Me hikimar mu zo duniya? Da bai ci ba da muna aljanna. To muna aljanna, za a haife mu? Ba za a haife mu ba. To da aljanna ba a haihuwa, haka ciki nan ba labarin mu. To shin za mu yi munna da cin sa, cin wannan abin da ya ci? Muka zo duniya mai aiki mu shiga aljanna, ko kada mu yi munna? Wanne ba alheri? Inda bai ci ba, ina can aljanna shi da Hawwa su kadai. To ba a haihuwa aljanna. Ko kuma cin da yi muka zo duniya mai aiki mu shiga aljanna, shi fa alkhairi. Haka in ka duba, ashe ba laifin ma ba wani laifi ba ne shi. Kadaran maqdura, in ji malam Bahaushe. Allah ya kaddara abin zai kasance. To haka ba kuskure ba ne shi, ba laifi ba ne. Shine yadda Kirista suke cewa wai you have to believe that Jesus died on a cross. In kana son salvation, sai ka imani Annabi Isa ya mutu akan cross. Saboda me Annabi Isa ya mutu akan cross? Dan me? A kawai zunubin Annabi Adam da yi, babansa da yi, dan akan kare mana zunubai. To me yasa Annabi Isa zai sa a kashe kansa, ya kashe kansa ko a kashe shi dan zunubin babansa? Ga mai laifi kuma ga mai mutuwa wanda ake masa punishment. Wannan ba ya adalci ba. Ahmad yake cewa shi akan me za a ce dole sai imani da Annabi Isa ya mutu akan cross? Shi lokacin da Annabi Adam zai ce ai bai shawara da shi ba, akan me za a ce shi ma ya da laifi? Yace shi bai gaji wani zunubi ba, har da za a ce Annabi Isa ya ɗauke zunubi. Ala kulli hal, a gurguje, wannan matsala ba ta buƙatar buɗawa. Idan ka ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana da kariya guda biyu. Kariya ta farko ita ce himaya da Allah ya bashi, wato katanga ta isma ta wani aikin da zai iya yi, aikin na hulɗa yau da kullum. Akwai kuma isma da Allah ya bashi ta me? Ta hidaya, ta shirya. Isma ta hidaya zan ɗauki ne magana a kanta, shine na addini, wahayin da ake masa. Annabi sallam baya kuskure a shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To amma zai iya mantuwa a wajen musamman ce kuskure ce, amma ya ce innama unsa li usanna. Zai ce wani sun ce hadisin bai inganta ba, ya ce Muwatta Imam Malik, to amma ma'anarsa ta inganta. Wato in ana mantar da ni dan na kafa muku sunna. A sallam ya manta rako'o'i, aka ga masa ya manta rako'o'i, ya koya mana yadda ake so da sahu. Inda ba dan ya wannan ba za mu sani ba, mu taɓa sani ba, sallallahu alaihi wasallam. To akwai himaya da Allah ya bashi ta abin da yake na ɗabi'a ta ɗan adam.
In ya fada ciki baya sake fadawa. Shine abin da yake da alaka da me yau da kullum. A wasan lokacin da ya zo Madina, ya ga mutanen Madina wajen tsarin gona suna haɗa itaciya ko kuma wato kwansar dabino da wani zangarniya ta dabino don a samu 'ya'ya na dabino mai kyau. Ya ce, ya kuke wannan? Ya ce, ku daina, kada ku yi. Da suka yi ba a samu 'ya'yan dabino sosai ba. Ya ce, ya Rasulallah, abin da ka hana mu da muka yi ba mu samu 'ya'yan dabino ba. Ya ce, antum adra bi shu'uni duniyakum. Ya ce, ku kun bi sanin al'amuran duniya ku. To haka wannan abu ne na duniya. Allah bai aiko shi don ya musu magana akan gona ba ko ya koya musu agriculture. Abin da ya fi agriculture zai koya musu sallallahu alaihi wasallam. To akwai abubuwan da suka afku wanda suna da alaka da addini. Masallam ya ɗauki wani ra'ayi, sannan Allah ya gyara shi akai. Alal misali kaman asara Badr. Da aka yaƙin Badar, yaƙin Badar yaƙi ne da ya afku tsakanin ƴan uwa wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, suka haɗu da wanda suka zo da garin Makka, suka yaƙi da su. Da aka ci nasara aka kama wa ribatattun yaƙi guda 70, duk ƴan uwa ne. Aka ce ya za a yi da su? A sallam ya ce su fanshi kansu. Sai na Umar ya ce a ai kawai a fille kawukansu. A sallam ya juya ya ce ya kuke gani, su fanshi kansu. Yana Abubakar ya ce shi ma su fansa saboda ƴan uwa ne. Yana Umar ya ce a shi dai a fille kawukansu. Shikenan aka yi su fanshi kansu. Wanda ya karatu da rubutu yu'allim asharatan minal muslimin, shine fansar. Wanda bai iya karatu da rubutu ba, ba wanda zai koya a aiko da kuɗi daga garin Makka. Aya ta sauka, ma kan labina an yakuna lahu asra, bai kamace wani annabi ba ya riki wato ribatattun yaƙi hatta yuskhina fil ard, har sai an zubar da jini a ƙasa. Turiduna arad ad-dunya wallahi al-akhirah, kuna san arad abun duniya, Allah kuna san lahira, wallahu alimun hakim. To haka irin wannan hadari ne. Yace law kana kitabu min Allah, da ba dan Allah ya rubuta wani hukunci ba na Ubangiji, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da abin da kuka ɗauka na wannan ribar na jin daɗin na kuɗin, da Allah ya muku azaba a kansa. Fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba, ku ci da abin da kuka samu halal ne mai kyau. To haka wannan wani abu ne wanda yake wato an yi kuskure amma an gyara, an sake maimaita ba a sake maimaita ba. Shine bambancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauran mu. Sannan akwai masail irin wanda dama da suka kasance sallam ga ra'ayinsa amma Allah ya sanya shi, kamar aurensa da Zainab wacce Zaid ya aura. Asalan da baya so. Falamma qada Zaid minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna al-mu'mina haraj fi azwaji ad'iyahim idha qadu minhu watara wa kana amru Allah maf'ula. Ma kana 'ala an-nabi min harajin fi ma farada Allah lahu. Bai kamata wani annabi ya ji haraj, ji zogi ba. In zan aure matar kamar wanda ke ɗana. Ma kana 'ala nabi min harajin, bai kamaci annabi ya ji wani zogi ba. Haka wannan zogin wanda zai ce Allah ya ce kai kuka ji ba daɗi. To malamai suka ce bai kamata a kira shi kuskure ba, sai a ce masa khilaful aula. Ga abin da ya dace ya faɗa sai ya faɗi ba wanda ya dace ba. Shine khilaful aula. Amma bai kamata a ce Annabi sallam ya kuskure ba, to shi ma'asumi ne. Saboda in ka dubi maganar su ma ribatattun yaƙin, ai Abbas din alkhairi ne a cikin sa hadda Abbas. Wai Abbas babban ma'aikin sallam daga shi zo musulunta. Lokacin da aka zo yaƙin Hunain, a sallam ya sa Abbas ya da murya yayi kwalala ya kirawo musulmi. Musulmi lokacin da suna ganin su ajabatuhum kasratu, adadin su ya ruɗe su, ai muna da a yau lam nughlab min al-kathra, yau ba za a ci mu da yaki ba saboda muna da yawa. Malam, mutanen Ta'ifa suka ba su mamaki da Thaqifa, malam suka dinga harbin su da kibiya, suka ruɗe suka gudu. Sai da Abbas ya daga muryar su ya kira su. Abbas lokacin sai na Umar Da na Umar ya zo sa Abbas ya yi addu'a, babu ruwa a garin Madina. Ya ce da mun kasance muna neman addu'a annabinka, yanzu annabinka baya nan, amma ga baffansa zai mana addu'a. To inda an kashe shi a lokacin ba ayi kenan. Abbas shi ya zo shigar da Abu Sufyan wajen ma'aikin sallam, lokacin da Abu Sufyan ya zo zai musulunta kafin a buɗe Makka, inda an fulle wansa da shi kenan. To sai malamai suka ce wannan ba kuskure ba ne, khilaful aula. Yanzu idan mutum shekararsa 70 zai auri, 70, 80 zai auri yarinya a shekara 10, Allah ya hana? Allah bai hana ba. Sai babanta ya zo ce in guna baka, sai ji ba ka a ce wannan tsofai tsofai da shi auri yarinya haramun ne? A shine harajin, shine khilaful aula din. Inda da so samu ne kada a yi haka. Haram ne? Ba haram ba ne. To mutum ya buɗe baki ya ce sallama na kuskure, wannan kuskure ne. So da in kace mutum na kuskure, yalzam min zalika zai iya yin khati'a, zunubi. Wa sallam Allah ya cire masa yin zunubi. Wa sallam Allah ya gafarta masa abin da yayi da abin da zai yi. Inda ya din ma an gafarta masa. Sai da Usman ma da ya ba da gudunmawa malam da dukiyarsa, a sai ce abin da Usman zai daga yau bai cuce shi da komai ba, baltana annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam. To a dinga baza wannan kalma a ce sallam yana kuskure ko ya taba kuskure, wannan bai kamata ba. Bai kamata ba, bai kamata a ce ɗaliban ilimi musulmi suna sai su me za su tambaya su karu da ilimi, sai a dinga baza a social media suna yaba baza irin wannan. Bata lokaci ne. Yan gwara mutum ya samu ilimin tsarki da kashe-kashen ruwa, ruwan kari sun bi masa alheri akan ka ɗauki kalma mara daɗi ka jingina ma sallam. Amma akwai wani sallam bai sani ba, imma Allah gaya masa, imma Allah bashi haka. Lokacin da aka zo hajjin bankwana, shi hajjin da ya ɗauko, sahabbai suka ɗauko irinsa, menene? Kirani. Ya sa aka to masa da raƙumansa daga Yaman. Ya ce labbaik Allahumma hajja. Sahabbai suka ce suma labbaik Allahumma hajja. Aka tau daga Madina malam, kilomita 400 da yan kai, ga rana ga gajiya, aka yi dawafi ga yawa. Da aka wasu sa'ayi, a sallam ya hau kan Safa, ya ce duk mutumin da ya ɗauko alhaji ya gama umara ya yanke shi. Ya ce lau staqbaltu min amri mastadbartu lama suqtu alhadiya. Ya ce da a ce na san me zai je zo, irin wahalar da ya ga jama'a sun sha wahala. Ta ce da ba zan zo da raƙuma ban sai a zo mu da raƙuma ba. La ja'altuha umra. Ta ce labbaika Allahumma umratan tan azul hulayfa. Kaga akwai abin da bai sani ba. Da watan da ya riga turo dabbobinsa, ya sa sabansa suka warware aikin hajjin su, suka mai da shi umra. Sannan yau tarwiya suka ce labbaika Allahumma hajj. Shi kuma ya ci gaba. To shi annabi rahama ne sallallahu alaihi wasallam, shi mai shari'a ne. To ba kuma ya sani sallallahu alaihi wasallam, sai abin da Allah ya gaya masa. Lafazin wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗin san zuciyarsa a addinance. Wa ma kana labiyyin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah. Ma kana rasulun ya'ti bi ayatin illa bi idnillah, bai kamace wani manzo bai zo da wata aya sai da ikon Ubangiji. Asalin ce kai ce ga wani addini ku yi aikata, Annabi sallallahu baya yi. To da baya wannan shi yasa bai ce a masa maulidi ba. To da ya san Allah bai ce a maulidi ba. Bata lokaci ne. Asalin bai kawo ta shari'a ta raɗin kansa ba akan addini sai wanda Allah ya ce masa yi. Amma idan abu na duniya ne, na duniyanci, asalin ba kuma ya sani ba, sai abin da Allah ya gaya masa. To saboda haka irin wannan masail ɗin a ce sallam yana kuskure, bai taso ba. Akan me aka ce yana kuskure? Baya kuskure, amma yana khilaful aula, yana yin wani abin da ya faɗi abin da a ce ba shi ya faɗa ko da a ce ba shi aikata ba, amma wanda bai bari din ya fi alkhairi. To haka wannan shine abin da ya kamata a faɗa, kuma kada a ɓata lokaci akai. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Akan me? To ba lokaci, amma dai Asha'ira Firqa ce daga cikin firqa wanda suke gina mazhabarsu akan ilmul kalam, kuma suna nasaba kansu, in ka taba zai ce su Ahlus sunna wal jama'a ne, amma hakikanin gaskiya Ahlus sunna wal jama'a sun yi dama, su sun yi hagu. Saboda Ahlus sunna wal jama'a la yuhakkimuna al aqla, ba sa hukunta hankali akan abubuwa. Su ka sha'ira suna yi. Akwai siffofi na Ubangiji wanda ba su musu tawili ba. Wasu malamai suka ce bakwai, wani suka ce guda 10. To amma su Ahlus sunna ba sa tawili a siffofin Ubangiji gabaki ɗaya. To Asha'ira wani sa'in tana da alaka da Mu'tazila a wasu aqaid ɗinsu, wanda malam zai mana bayani a ciki. Sannan Asha'ira akwai inda take ɗaukar ra'ayi ya karkato zuwa ga sunna, amma kuma ba kira ta Ahlus sunna gabaki da ɗungurungun. Saboda haka Asha'ira mazhaba ce wacce take aqadiyya, kalamiyya, sannan tana da ijabiyat ɗinsa a wani guri, sannan kuma tana salbiyat ɗinta wanda bai dace mutum ya ɗauki wannan ra'ayi ba. Saboda haka ba na fata a ce wanda zai ce ga ra'ayinsa na Asha'ira a kai, saboda duk abin da za ka yi na bautawa Allah ka samu hujja min kitabin aw sunna. Duk da cewa suna ya taza'amuna, suna wannan riyawar, to hakikanin gaskiya ba na ganin mazhaba ce ta dace mutum ya bautawa Allah akan wannan mazhaba ya mutu akai. To tabbas suna da abin da wato kare baya ci ba, wanda za mu ambata akai insha Allah idan mun zo. Na baka a takeice. Na'am. Na'am. Mene? Mene? To duk tambayar da kake suna cikin littafin nan za mu karanta. Cewa aqidan Asha'ira da Mu'tazila suna aika kai mutum ga kafirci. Akwai irin matsalar da in mutum ya jita, idan ya yadda akan haka tabbas zai fita daga musulunci. Akwai musamman Mu'tazila da makaranta a cikin su wanda suke ganin ga yadda Allah ma yake, ko kuma su ce ma sahabbai kaza. Zai ce wasu malamai sun ce mutum ya zagi sahabbai ba kafirci ba ne. Wasu suna ganin idan ka ce sahabi kaza ba kai kafirci ba, amma jumhurin malamai suna ganin duk mutumin da ya sabawa amran ma'lum bidin bid darura ya bar musulunci. Duk mutumin da ya sabawa aqida da sallam ya faku ya bari ya bar al'ummarsa akai ya kawo wani abu sabo, to zai bar musulunci inda gangan yake. To ba za ka ce Mu'tazili dan wuta ba ne ko kafiri ba ne, ba ka ce dan Asha'ira wuta ba ne, sai idan mutum ya aikata wannan aikin na kafirci, sannan ka kira shi ka nuna masa kafirci ne ya ki yadda, sai ka ce to aikin kaza kafirci. Yasa ba za ka ce Mu'tazila kafirai ba ne kai tsaye. Yasa bai halatta kai hukunci na kafirci na jama'i ba, na jama'a gaba ki da. Sai dai mutumin da ya aikata wani aiki, kuma wani aikin ana sa musu a ko'ina. To da matsalar ka hukunta hankali ya zama shine alƙali akan abubuwa hadari ne babba. Ina fata an ba da amsar insha Allah. To na.
Sai idan mutum ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuskure, shin ya kafirta?
To ga wata tambayar, idan mutum ya ce Annabi sallam ya kuskure, shin ya kafirta? Sai mu ce wani kuskure yake nufi? Khilaful auladin yake nufi, tunda lafazin kuskure za ka fassara shi da kalma kala kala. Za ka fassara shi. Me kake da cewa ya kuskure? Sai ka fassara magana. In ya fassara muka ji, muga akwai suka ga manyan sallam, sai mu ce ya kafirta. Amma idan ya ce ya kuskure ba zagin saki ba sukar sai ke ba, khilaful aula ce bai iya faɗa ba sai faɗi wannan maganar, to wannan shi da Allah, shi da Allah. Amma ba ka ce masa ya kafirta ba. Saboda lafazin kafirci mu dinga amfani da kafirci, za mu rusa kanmu ne. Za mu rusa kanmu ne. Ba mutum da ka ce masa kafiri ne ya kafirta ya sake kuma ya kalle kai baka a musulunci, bai baka ba. To saboda haka bai kamata Ahlus sunna masu da'awar sunna su dinga amfanin neman waye kafiri ba. Ka bincika waye musulmi tukunna, mu tafi tare. Idan mutum na kafirci ka gani a fili, ka kira shi, wanda ka ce aikin da kai fa wannan kafirci ne, ka ba shi hujjoji, shikenan ka fita. In ya fada ruwansa.
Yana shari'ar musulunci, a masa shari'ar musulunci. To amma kada mu ce mutum da ya ce an sallam ya kuskure, kafiri ne kai ko ba kafiri, wannan ba namu ba ne. Ina fata wannan ƙofar a rufe ta. Ko da ka ji malaman social media, wannan sun su malaman social media haka suke samu jama'a suna wannan harkar, kuma na ganin ba shine harka ta ilimi ba. Abu na ilimi, mutum ya samu nassi, ya samu littattafai na malamai rabbaniyin masu tsoron Allah, ya ɗauki manhaja mai kyau. Shi sa salaf magabata na ƙwarai da ya ji an cewa ne ya zargi wani, ba sa irin wannan abubuwan. Ko da an zarge su, an zage su, ba sa ba da amsa, ba su lokacin ba da amsa. Lokacin su na ba da ilimi, rubutu suke ba da ilimi, su bayar su rubuta. To duk abin da za mu yi mu jawo kawo rarraba kai cikin musulmi, kada mu yi, musamman kaula na kafiri kafiri, ba namu ba ne, ba namu ba ne. Musamman akwai shubuha ta jahilci, rashin fahimta, rashin fahimta. Yanzu littafin da muke karantawa, akwai abin da za ka karanta mu kasa ganewa, ilimin bai kai wajen ba. To ko sai a ce dan baka gane ba ka bar musulunci? A ba haka ba ne. To lallai ina yi yan uwa nasiha da karan kaina, mu guji harkar kafirta jama'a da san kafirta jama'a, kuma mu kiyaye mutuncin ma'ayi sallallahu alaihi wasallam. A kul ahir muna ɗaukan kalmomi marasa daɗi muna jingina masa. Akwai wata matsalar da in ta zo zan faɗe ta game da shi mu samu saɓani, kar ka faɗa. Kan maganar cewa ya annabi sallam suna ina, suna aljanna ko suna wuta? In an zo kan hadisi karanta, an sallam ya ce suna wuta, amma maganar, amma kawai ka taso da maganar ka sake faɗa, ba amfani, ba amfani. Muddin abin zai kawo rarraba kai. To da wannan tambayar, ya annabi sallam suna wuta suna aljanna, sacin tambayar kabari ba sa yi. Ranar gobe kiyama Allah ya tambaye ka, daga cikin tambayar da za a yi maka ranar gobe kiyama hisabinka, iyan annabi suna aljanna ko suna wuta, suna ciki ba sa ciki? Akan me za mu ɓata lokaci akan wannan tambaya? To duk abin da zai kawo rarraba kai, sannan ana tatsa Najeriya, ana tsotse Najeriya, ana tsotse arzikinta. Turawa sun ca a kanmu, Faransa da Ingila da Amerika, so suke mu mutu mu kashe kawo kanmu su gama da mu. Sannan 'ya'yanmu ana lalata su, suna ɗaukar harkar waƙe-waƙe da raye-raye, N24 hours, N24 a ce 24 mai ce Arewa 24 da makamantansu, da wanda ake amfani da su 'yan kanzagin Turawa su rarraba tsakanin Fulani da Hausawa. Muna da yaƙi da ya kamata mu yaƙe su. ‘Ya'yanmu da suke zuwa ba sa jin kunyan Allah da manzansa da dangi da ya kumbo da ya gwalgwal, suna rawa gaban jama'a, ba ci an ɗaura aure a masallaci. Ni ya kamata malamin ya ce, mai ɗaura aure ya ce an yi fati jiya, idan an yi fati jiya ya ce shi bai ɗaura ba. Ya za a yi fati a zaɓi Allah, a yi rawa mara kyau, sannan a zo ɗakin Allah kuma ce za a ɗaura? Ku tafi gidan iyayen ku ɗaura. Gaskiya ba amfani, ba amfani. To wanne ya kamata mu yaƙa, mu yaƙa. ‘Ya'yanmu da suke shaye-shaye, ƙannanmu, mu yaƙi wannan al'amari, mu da su masallaci, ya sami kishin musulunci. Amma duk abin da masallaci mai salatin annabi zai zama abokin gaban masallaci, ba na ganin cin nasara ne, ba na ganin cin nasara ne. Akwai abin da baka yi ko kana yi ba a gabana ba, ko na sai in na faɗa za ka ji haushi ne, shiru. Laisa kullu ma yu'lam yuqal. Ba duk abin da ake sani ba ne ake faɗa. Wani abin ka faɗa sai an yanke maka wuya, sai ka shiru. Haka samu annabi sallallahu alaihi faɗa. To amma a ce kuma sai an tsage an faɗa don a ba wani haushi, to sai kaka kuma ka ba wani haushi mai kaci, wace nasara ka samu? Ka more ta more, mai amfani ta more? To duk wannan alakar na ga yaƙin ma ya fara, wai me ake cewa, rikici tsakanin suna wannan, tsakanin Izala da dariƙa. Me kawo wannan rikici tsakanin sunna da dariƙa? Me ake so a kunna wuta akai? Saboda me? Saboda me? To hakikanin gaskiya ilimi shine maganin wannan. Yasa nake jin daɗin wasu manyan malamanmu da ba sa shiga cikin wannan issues. Allah sakanta musu da alkhairi. Ba ruwansu, ba sa shiga, ba sa shiga. Sai an yi kuskure an ba su tambayar sai su ɗan taɓa, in ba taɓa ba ruwansu, ba sa taɓa. Ko wannan shi zai kawo su ta ba da ilimi kawai. To ba da ilimin shi fa alkhairi, saboda ilimi akwai ilimin da yake irin na shaidan ne, Iblis.
Aka ce Iblis ya bi dukkan mala'iku sani. Akwai ilimi ko mai kai mu aljanna, ilimin annabi Adam. To me ilimin da zai kai mu aljanna? Ba ilimin Iblis ba ne ba mu girman kai da cewa na danne ka, na danne ra'ayinka, ni ne mai gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. To Allah ya gyara mana, ya da kan hanya mustaqima. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.